Kuma sun tsananta mashi a wurin wannan buƙata, tare da tausayin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma babu tausayi ga mutumin da ya nemi buƙatar da Ubangiji bai amince mata ba. Amma Allah da kanshi ya ba shi umarni ya ba su jawab a cikin Suratul An'am, sura ta 6 kenan. Allah yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, qul inni nuhitu.
قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله قل لا أتبع أهواءكم قد ضللت إذا وما أنا من المهتدين.
Idan muka diba wannan aya, za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam umarni ne aka bashi. Kenan ba Annabi umarni kuma ya karɓi umarnin Allah, ya nuna shi bawa ne na Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba Ubangiji ba ne, ba shi ne Allah ɗin ba, shi dai bawa ne na Allah. Domin ya sha faɗa wurare da yawa cewa shi yana bin abin da aka umarce shi ne. Yana cewa in attabi'u illa ma yuha.
إن أتبع إلا ما يوحى إلي.
Yace in attabi'u illa ma yuha ilai, ba abin da nake bi sai abin da subhanahu wa ta'ala ya yi mini wahayi a kansa. Idan muka diba za mu ga ba annabin Allah umarni a ce ya faɗa, ya ƙara tabbatar mu da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam baya furta ra'ayi sai abin da Ubangiji ya umarce shi da shi. Aka ce da shi kulka ce inni nuhitu an a'budu alladhina tad'una min dunillah, an hane ni in bauta ma abin da kuke kira kuke bauta mashi min dunillah, wanda yake koma bayan Allah. Ma'anan min dunillah, duk abin da bai kai Allah ba, baya da sifofi na Allah, baya rayawa, baya kashewa, baya iya halitta, baya iya ba da arziki, bai iya talautarwa, bai iya ba da lahiya, bai da wuta, bai da aljanna. To babu shakka duk mai irin wannan sifa wato bai yiwa a kira shi Allah. Don haka Annabi yake cewa da shi min dunillah, ko aka umarce shi ya ambaci min dunillah. In aka ce min dunillah, ya hada da mala'iku suna cikin min dunillah, ya hada da manzanni gaba ɗaya suna cikin min dunillah, ya hada da annabawan Allah suna cikin min dunillah, ya hada da waliyai da shuhada da sahabbai, muhajirun da ansar, da dukkanin wani mutum mai albarka ko mai karama ko mai walitaka ko mai daraja, dukkaninsu suna cikin min dunillah. Kenan kalmar da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka umarce shi ya amfani da ita, inni nihitu, kenan ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karɓar umarni kuma yana amince ma hani. Kenan shi mai karɓar umarni ne na Allah, a wurin da aka hana shi kuma sai ya hannu. Kalmar da ya amfani da ita cewa an a'budu alladhina tad'una, kenan bautan wani Allah ba Allah ba haramun ne mutlaqan. Bautan wani Allah ba Allah ba, ko da wannan abin bauta ne, abin nan yana da wata karama, bai cancanta a ɗauke shi abin bauta. Abin da ya shafi bauta babu wanda za a yi wa ita sai dai Allahu subhanahu wa ta'ala. Don haka musulmi ba ya zama musulmi dole sai ya zama na baya shirki da Allah. Idan musulmi yana shirka da Allah, Bai shiri zama musulmi ba, ko da mutanen gari suna kira ne musulmi, to ba musulmin ƙwarai ba ne, ba ya zama cikakken musulmi. Kalman inni nuhitu an a'budu alladhina tad'una, wannan ya nuna yana daga cikin sifar bauta ka kira wani wanda ba Allah ba ya cece ka ga abin da baya iyawa. Wannan yana cikin fassarar iyyaka na'budu.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Yana cikin fassarar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Babu shakka Allah kai kaɗai muke bauta, babu shakka kuma kai kaɗai muke neman taimakonka. Kamar yadda malamai suka rubuta a cikin tafasirai rahimahumullah, sun tabbatar da kana iya neman taimakon ɗan uwanka ga abin da addini bai ci karo da tauhidi ba, kamar ka ce ya miƙo ma ruwa ka sha, kamar ka ce ya baka goro ka tauna, kamar ka ce don Allah wane ɗauke ni da motanka. Wannan duka Allah ya yassare shi a hannunmu tsakankaninmu. Amma duk abin da yake ya shafi hisabi, ya shafi ƙaddara, ya shafi hukunci, ya shafi bauta, wannan duka za a tattara su ga baki ɗaya a jingina su ga subhanahu wa ta'ala shi kaɗai. Don haka ya ce iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. A cikin lafazin da ya amfani da shi, inni nuhitu an abuda alladhina tad'una min dunillah, sai ya ce lamma ja'ani albayyinat, a lokacin da hujjoji suka zo man, ya nuna da'awa ana yi wa mutane hukunci ne bayan saƙo ya kai gare su. Yana daga cikin abin da mai Ashmawi ya rubuta rahimahullah, ya ambaci bulugu da'awatin nabi, dole ne sai saƙon annabi ya kai ga al'umma. Yana cikin manufar wannan ƙungiya mai albarka, Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, mu yaɗa saƙon Ubangiji birni da ƙauye, ciki da waje, ta hanyar kafafen zamani, ta hanyar kafafen da suka dace na muryoyinmu da kuma abin da ya sawwaka gare mu na nasihohi da ma'amalat, mu karantar da mutane cewa ba su da abin bauta sai Allah, mu nuna musu babu mai iya yi musu yi na haƙiƙa sai Allah, mu nuna ma al'umma duk mutumin da ya bauta ma Allah shi kaɗai kuma ya mutu yana bautan Allah baya shirki da Allah. To akwai hadisai daban-daban, akwai ruwaya Abdullahi bin Mas'udin, akwai ruwaya Abdullahi bin Umar, akwai ruwaya Abdullahi bin Abbas, akwai ruwaya Abu Dharr Ghifari, dukan sun karɓo hadisai ingantattu daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ko da ko akwai ɗan saɓani na ɓangaren lafazin ruwaye su, amma dai babban abin da duka suke tabbatarwa cewa man mata walam yushrik billahi shay'a dakhala janna, don mutumin da ya mutu baya shirki da Allah to ya shiga aljanna. Babu shakka wannan shi yasa muka tashi tsaye mu ƙoƙari sako ya kai ko ina. An aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma Annabi ya bai yadda an bauta mai ba sai dai bautan Allah. Don haka ba wani mai girma, babu wani mai yawan ilimi, babu wani mai wata karama wanda zai iya fitowa kuma ya nuna ƙwarewa sama da ƙwarewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, har ya nuna shi yana iya yin wani abin da Allah yake banto da shi. Saboda haka Annabi ya ce ba haƙƙin shi ba ne kuma baya iyawa. A ƙarshen aya sai ce lamma ja'ani albayyinat wa ma ana min almuhtadin. Annabi ya nuna har in ya amince ya bi sawun abin da Qurayshawa ke buƙata na bautan gumakansu na wani lokaci, a yi addinin Allah wani lokaci, a yi addinin Qurayshawa wani lokaci ba na Allah ba. To in yayi haka kenan wa ma ana minal muhtadin, Yace ba na cikin shiryayyu, ba na cikin waɗanda suke kan daidai. Wannan hujja ce da ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna muka dage ƙafafunmu, ko da cikin gari mutanen gari suna yaƙar mu, ko da mutanen ƙasa suna yaƙar mu, ko da iyayenmu suna yaƙar mu, ko da hukuma tana yaƙar mu, ko da masarauta tana yaƙar mu, ko da malaman gari da liman suna yaƙar mu, matuƙar abin da ake son mu yin nan yana da shirki da Allah, ba za mu yi ba. Domin hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda mai ahadari ya katso shi daga cikin wani dogon hadisi, la ta'ata li mahluqin fi ma'asiyatul khaliq. Ma'ana ba a biyayya ga ɗan uwan halitta wurin saba ma mahalicci, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi kama an tambaye shi me yasa bai amince da compromise, ya bi ra'ayin jama'an gari su bauta ma wani Allah ba Allah ba don a zauna lahiya. Yace inni akhafu in asaitu rabbi.
إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Yace dalili, inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim, ina jin tsoro ne in na saba ma Ubangiji na, ina tsoron azabar yini mai girma. Wannan ya nuna ba wanda ya wuce azabar Allah matuƙar ya kauce matsarin tauhid. Babu wanda ya wuce Allah shi mai wulakanci ranar alkiyama matuƙar ya zo da ayyukan bid'a, matuƙar ya ƙirƙiri ƙarya ya jingina ma Allah, matuƙar mutum ya amince ya yi wani tsahi don biyan buƙatar shi, ko ya yi duba don biyan buƙatar shi, ko ya saki hanya ya yi shirki da Allah, to Annabi ya ce yana jin tsoron in ya yi haka kada a yi mai azaba. Kenan wanda ba annabi ba min babi aula. Saboda haka abin da a shirya shine bauta ma Allah shi kadai, shine bin tsarin Allah. Abin da a ibada, karɓa addini ta koyarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Aya ta gaban wannan sai yana cewa Suratul An'am, wa ma ana minal muhtadin.
وما أنا من المهتدين. قل إني على بينة من ربي وكذبتم به. ما عندي ما تستعجلون به. إن الحكم إلا لله يقص الحق وهو خير الفاصلين.
Hawa yau Allah ya umarci Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya sake yi musu jawab. Qul, ya ce da su, inni ala bayyinatin min rabbi, ni dai ba abin da nake bi sai abin da yake dalilai da hujjoji daga Ubangiji na subhanahu wa ta'ala. In ya ce ala bayyinatin, ya nuna tauhid, ya nuna sallah sai bisa tsarin Allah, ya nuna azumi sai bisa tsarin Allah, ya nuna zakka sai bisa tsarin Allah, ya nuna haji sai bisa tsarin Allah. Yana cikin ma'anar ala bayyi inni ala bayyinatin min rabbi, ni ina kan dalilai da hujjoji daga Ubangijina. Ta wannan aya mun fahimci cewa in dai mutum ya shirya ya yi musulunci, ba yaudara yake yi ba. In dai ka shirya ka yi musulunci, ba munafunci za ka yi ba. Dole addinin ka ya tafi kan tsarin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shehunai a ba su girmansu, a mutunta su iya haƙƙin da Allah ya amince da a mutunta su. Amma ko da mutum shehi ne, to in zai yi magana ya kawo hujja, ya kawo dalili, tunda Annabi ya ce shi ma bai gushe ba yana tafiya ne akan dalilai, akan hujja, ala bayyinatin min rabbi. Kenan kada mutum ya ce shi babban malam ne, kada mutum ya ce shi ya gadi wani karama ko walitaka. In zai yi magana ya ce ga abin da Allah ya faɗa, ga abin da manzo ya faɗa, domin lokaci ne na rayuwar hujja.
Lokaci ne na dalili, lokaci ne na madogara. Ka faɗi abin da ka dogara kai ne, ka kawo dalili, kuma dalili in ka kawo sai an duba an ga me malamai magabata suka ambata. Ala aqidatu salafus salih ko ala fahmi salafus salih. Dole ne sai an sa fahimta ka akan skeli, an sa fahimta ka akan ma'auni. Don haka annabi ya ce inni ala bayyinatin min rabbi. Nabi ya ce me? Wa kazzabtum bihi. Tare da ina da hujjoji, ina da dalilai, amma kuma kun zo kun ƙaryata. Ƙaryata wa mutanen garinku bai sa ka bar gaskiya. Ƙaryata wa malaminka ga hujja ba yi sama hujja ka bar abin da kake a kai ne. Ƙaryata wa dukan al'umma gaba ɗaya bai zama dalili. Dole ne ka tsaya akan hujjoji, ka tsaya akan dalilai, ko da ko mutane sun ƙaryata. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa kazzabtum bihi, ku kuma kun ƙaryata abin da na faɗa. Ni na faɗi abin da nake kan madogara, ku kuma kun ƙaryata. Ya ku musulmi, cikin dalilin da ya sa muke da'awa akan aƙida ko yaushe, babban buƙatar mu shine mutum ya mutu akan tauhid. Duk malaman duniya masu hankali, duk malaman duniya masu mutunci, duk malaman duniya waɗanda ba su tafiya da munafunci, an yi ittifaki cewa musulmi shine wanda baya shirki da Allah. An yi ittifaki cewa musulmi shine wanda bai sakin hanya. Kuma mutuwarka ba ita ce problem ba, ba mutuwarka ne matsala ba. Kada mutuwarka ta zama ma tashin hankali. Abin da ya kamata ya zama maka tashin hankali kana musulmi shine mutuwa Allah bai karɓi addininka ba. Ka mutu Allah bai karɓi imaninka ba, shine babban matsala. Amma yanzu yanzu nan Allah ya zare rayuwarmu, in dai Allah ya yarda da babu shirka cikin kayayyakin addininmu, alhamdulillah. Matukar Allah ya yarda muna kan tauhidi, akan abin nan tasihul aqida, alhamdulillah. Matukar Allah ya yarda mu ba 'yan bid'a ba ne ba, wallahi alhamdulillah. Don haka duk hanyar da zaka ji tsoron rayuwa, ka ji tsoron shirki da Allah, ka ji tsoron lalacewar addininka. Kada ka yi aikin da ya ɓata sallanka, kada ka faɗi maganar da ta ɓata addininka, kada ka yi aikin da ya ɓata azuminka, kada ka yi aikin da ya ɓata ma haji, ya ɓata ma zakka, ya warware maka aure, ya ɓata gadonka, ya ɓata sadakanka, ya ɓata karatun Ƙur'ani da kai. Bal yi ƙoƙari ka mutu Allah ya ce maka da kanshi, na gode, na ga aikinka kuma na yadda. Wannan shine abin da za ka lura. Yana cikin ayyukanmu da maganganunmu shine masu tsafta kawai za su je sama. Wajibi ne musulmi su san da haka. Ibada mai tsafta, ibada mai aya, ko da mutum ya kawo aya bai zama hujja, sai in salafus sale sun amince da fassarar da ya mata. Kawo aya ba ma wani ƙoƙari ba ne, amma fassarar ayan ya yi daidai haka annabi ya fassara. Ayan da ka fassara ka kawo da fassaranka ya yi daidai da sahabbai, ya yi daidai da a'imma, mutanen da Allah ya ce radiyallahu anhum, fassarar da kai ma aya ya yi daidai da su. To idan ma'anan da ka ba Ƙur'ani ya yi daidai, ma'anan da ka ba hadisi ya yi daidai, ka aje ibada inda take baka saba ba, to Allah ana yi maka bishara za a karɓi aikinka. Domin Allah ya ce ilaihi yas'adu
إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه.
Ilaihi yas'adu kalimu tayyibu wal amalu salihu madha yarfa'u. Wannan aya dukkan mufassirin sun ittifaki cewa wata addu'a tana ciki, wata ibada tana ciki, wani tawassuli ko wani abu, in dai abin da mutum ya faɗa tayyib, kalimatu tayyiba, kalma ce wadda take mai kyau, Kalma mai kyau ku ai sai shari'a ta yarda da ita. Amalin salih, aiki na ƙwarai, aiki bai zama na ƙwarai sai ya dace da kitabu wa sunna. Aiki bai zama amalin salih sai ya dace da shari'a. A lokacin nan na yarfa'o, mala'iku su ɗauka su kai, sai a buɗe musu sama, sai su shiga su kai rahoto, sai a ba da dama an karɓi aikinka a rubuta shi a lauhil mahfuz. Ya musulmi, kuna ganin mu kaman wasu mutane masu son su.